Barka da zuwa tashar Official Ali Edosh. Idan wannan shine karonka na farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, haka zalika ka danna alamar ƙararrawa, kuma ka danna mana liking da comment a ƙasan wannan bidiyo. Sama da mutane 400 ne, akasarinsu matasa, mahukunta ƙasar Nijar suka ce sun kame lokacin ƙazamar zanga-zanga da ta yi sanadiyyar asarar rayuka da dukiyoyi a birnin Yamai. Ko yanzu haka a kowace safiya iyayen matasan na kai kawo wajen ganin 'ya'yan nasu inda ake tsare da su a makarantar horas da 'yan sanda ta ƙasa da ke a birnin Yamai. Wasu daga cikin iyayen yaran an zanta da su a gaban cibiyar da ake tsare da yaran nasu sun koka game da halin da suka tsinci kansu su da yaran nasu. Sai dai ƙungiyar wajen mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da dimokuraɗiyya a Nijar ta bakin shugabanta Malam Siraji Isa ta zargi 'yan siyasa da sanya matasan a cikin wannan hali kuma suka yi watsi da su. To sai dai da yake mayar da martani a kan wannan zargi, Malam Habila Rabi'u, ɗaya daga cikin masu magana da yawun ƙawancen adawa na CAP 21, ya ce akasarin mutanen da aka kama ba a wajen zanga-zanga ba ne kuma zargin da ake yi wa adawar ba shi da tushe. Hasali ma akwai ayar tambaya a kan halaccin karɓar kuɗin beli da hukumomin ke yi kafin sakin yaran da ke tsare. Wani jami'in ɗan sanda a wurin da ake tsare da mutanen da bai so a ambaci sunansa ba ya ce tun a jiya Talata aka sallami ilahirin yaran da ba su wuce shekaru 13 ba daga cikinsu, amma kuma za a gurfanar da sauran waɗanda shekarunsu ya haura 14 a gaban kuliya domin zartar musu da hukunci da ya dace da laifin da suka aikata. A wani ɓangare kuma, a jamhuriyar Nijar, madugun adawa Hama Amadu, tsohon firaminista kana tsohon shugaban majalisar dokoki, ya kwashe kwanansa na farko a gidan kaso a garin Filingue, inda hukumomin shari'a na ƙasar suka kartame shi bayan sun saurare shi a yammacin jiya. Mai sauraro, kada ka manta, kamar yadda muka gaya muku a farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi mana liking da comment a ƙasan wannan bidiyo. Hakan shi zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku sababbin shirye-shirye domin siyasar ƙasar Nijar da kuma abubuwa daban-daban da ya shafi ƙasar. Daga naku mai karatu Ali Edosh, sai mun sake saduwa da ku a bidiyonmu na gaba.